Wato ka san wani abu da yake faruwa? Wallahi Allah Allah nake yarinyar nan ta dawo don naka gunganta.
Hafiz kenan. Wai kai dan Allah da gaske kake yi ne? Kuma sannan baka tunanin yarinyar nan ƙarya take yi, ba san ka take bai yaudarar ka za ta yi?
So kai la yarinyar nan da gaske take, domin da makaryaciya ce, haɗuwar mu da ita ya kamata in gano haka.
Gaskiya ne. To in dai sharaɗin da zan gaya ma shine gaskiyar magana ya kamata ka yi a hankali, kar ka saki Aisha ta sani, dan ka san yadda take da kishi.
Kai yanzu saboda girman Allah barin tambaye ka, yanzu karan hauka ne ya cije ni, ya zan bari Aisha ta sani? Sai dan kai zaka je kwashe ka gaya mata, ko ba ka ba?
Ina ruwana ni? To amma an ba ta sani ba, to ita Nabilan ba aurenta za ka yi ba kenan. Saboda na san in dai auren Nabila za ka yi, to dole Aisha sai ta san wannan magana.
Ka ji ka da Allah, kai fa ka fi kowa sanin halina kuma ka san waye ni. Wannan aure ai ba magana aure, ko da za a samu a dan wuce gurin nan dai dan abin nan dai na wani ka sai.
Ya abokina, wato kana na har yanzu da halinka ko? Ba za dai ka sake ba.
To me za a fasa mutuwa ko hisabi?
Gaskiya ne.
Eh?
Sai dai a yi a kiyaye dai, a yi a hankali dai.
Eh.
Dan ka san wasu matan sun ce da a kishiyar gida gwamma ta waje.
To ai wannan yarinya da kake ganin ta Aisha, ita kishiyar wajen ma ba so take yi ba.
Allah.
Ita fa bai ruwanta fa, tsananin zafin kishi ne da ita ba. Na ga kwana biyu kuna dan mutunci da ita, kar fa ka lallaba fa ka je ka kwashe ka je ka gaya mata abubuwan da suke faruwa. To shi ne ai ka san mata da wayo. To Allah ya samu dace, zan daga waya, zan daga waya, zan daga waya. Ina zuwa.
Menene wannan? Ka amsa min mana, menene wannan Hafiz?
Aisha, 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 ki haƙuri. Wallahi shirin shedan ne.
Wani irin shirin shedan? Ai kai ne shedan din Hafiz.
Aisha, kin ga, ki haƙuri. In dai wannan ne wallahi na yi nadama, ba zan sake ba. Ki haƙuri.
Nadama banza, nadamar wofi. Allah ya tsine mu nadamar ka Hafiz.
Eh?
Ai wannan tubar mazuru kai. Ka ha'ince ni Hafiz. Wallahi tallahi na ɗauki alwashin sai na ɗauki mummunar mataki a kanka. Wallahi tallahi ba za ka tafi a banza ba.
Aisha, wallahi tallahi ba na hayyaci na. Asiri aka yi min wallahi, aljanu ne suka shiga jikina, ki haƙuri.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ni za ka ce wa aljanu suka shige ka? To wallahi idan ma aljanu suka shige ka, sun yi kuskure.
Eh?
Domin wallahi sai sun gamu da bala'i na wallahi tallahi a cikin gidan nan.
Aisha, ki haƙuri.
Aikin banza, aikin wofi. Allah ba tsamun.
Waya ta.
Ta yake bani.
To ki bani waya. Aisha, waya. Dan Allah.
Malama Aisha, har yanzu ban ji ƙarshen labarin ba. Domin a labarin naki, Hafiz har yanzu yana da rai bai mutu ba. Kin yi mana bayanin cewa ke ce sanadiyar mutuwarsa, amma a labarin da kika bayar har yanzu ban ji haka ya faru ba.
Eh yallaɓai, akwai abin da na manta ban faɗa ba. Bayan neman matan da Hafiz yake yi, yana shaye-shaye mugayen ƙwayoyi, ya bugar da ƙwaƙwalwa. Wata rana da daddare bayan mun samu saɓani da Hafiz, ya dawo min gida ne cikin maye riƙe da kwalba a hannunsa.
Ba, ni za ki rera hankali. Na gaya miki yarinyar nan ba budurwa ta bace, amma ba za ki yarda ba. To kashe gidan.
Wallahi na yarda.
Ko sai gidan.
Wallahi na yarda Hafiz.
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi duk abin da ya faru na manta da shi, ba a yi ba.
Kika je?
Na yadda.
Ya ki wannan dan banza.
Wallahi a'a, Hafiz, ka yi haƙuri, wannan wani irin bala'i ne.
To riƙe mana.
Hafiz.
Riƙe mana! Ah! Ya!
Me zan yi da shi?
Ah! Ah! Ai sai ni ya guru. Ruru. Ruru. Ba ki
Hafiz, me ke damun ka ne? Ina lillahi.
Ya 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 mun ki ga guru ne.
Da na ga haka, sai na ɗauki Hafiz na kai shi asibiti don a ba shi agajin gaggawa don ya dawo min da rauni. Bayan na kai shi asibiti ba a daɗe ba, ashe kwanansa ya ƙare. Wannan shine abin da ya faru.
Kin tabbata duk abin da kika gaya mana abin da ya faru kenan?
Eh yallaɓai, haka ne. Duk abin da na faɗa maka abin da ya faru kenan.
Inspector, ina fatan kin rubuta duk abin da ta faɗa.
Eh, na rubuta ranka ya daɗe. Komai yana cikin nan.
Ba na son a samu matsala domin kin san duk abin da ta faɗa shine a matsayin hujjanmu a gaban shari'a.
Babu matsala ko kaɗan ranka ya daɗe.
Good. Aisha, mu za mu tafi. Amma ki tabbatar duk statement ɗin da kika ba mu shine gaskiya. Domin da shi za mu gurfanar da ke a gaban shari'a.
Duk abin da na faɗa maka abin da ya faru kenan.
In kuma muna buƙatar wani ƙarin bayani, za mu kuma dawowa.
Ok. SP, na karanta duk abubuwan da suke cikin takardar nan. Abin da za a yi yanzu, kai da Asabe za ku je gidan shi Hafiz Al-Mustapha don samun tabbacin irin abubuwan da suka faru kamar yadda matarsa ta faɗa.
Okay, sir. Okay, sir. Insha Allah za a yi duk yadda ka ce a yi.
To ba matsala, kwa iya tafiya yanzu.
Insha Allah, sir.
Ok.
Sai an jima.
Dr. Idris. Okay. To thank you.
Matan nan tashi tana da gaskiya. Domin daga dukkan alamu abin da ta yi bayani ya faru ɗin. Domin ga alamar jini, ga kwalabe a farfashe. Sannan in ka natsu da kyau za ka ji cewa kafatanin falon warin giya yake yi kamar yadda ta faɗa.
Sai dai abin da yake ban mamaki, mun dudduba ko ina da ina, ban ga babban evidence ɗin da muke nema ba.
Dole za mu ci gaba da dubawa har Allah ya sako za mu dace mu samu abin da muke nema da wanda ma ba mu zo neman sa ba. For now ina buƙatar wannan fasashin kwalaban domin mu tura su forensic lab don mu gani za mu iya samun su ma a jikinsu ko?
Okay, sir.
Bani container.
Okay.
Iyakacin abin da idon ya gani kenan a cikin gida. Amma alamu sun nuna tabbas abin nan ya faru. Domin mun ga fasasshiyar kwalba Da kuma jini a bakin ƙofar ɗakin mamacin. Sannan kafitanin gidan, ko in ce ma falon, warin giya kawai yake yi.
Da kuka je gidan, ba wani abu da kuka samu wanda za mu dogara shi don mu hukunci, ko wuƙa ko jini haka?
Ba mu samu wuƙa ba, amma wannan shine hoton fasasshiyar kwalba da kuma akwai ɗan alamun kamar jini a jikinta. Shi yasa muka ɗauko domin za mu tura forensic lab a ci gaba da bincike.
Okay. Wato wannan fayilin da kake gani a gabana shine wanda doctor ya kawo. Ya mun bayanin cewa sun samu suka wuƙa har waje uku a jikinsa. Ita kuma matar ta nuna cewa faɗuwa ya kan wuƙar ta cike shi ya mutu. Da kuka je gida ba ku ga wuƙa ba?
Ba mu samu wuƙa ba, sai dai kamar da ne maka bayani, ita wannan fasasshiyar kwalbar da muka.
To yanzu abin da nake so da kai, ka koma ka mata wannan tambayoyi.
Insha Allah za a yi haka sa. Malama Aisha, a sakamakon binciken da likitoci suka yi suka gabatar mana da result, sun tabbatar mana da cewa akwai tambarin sukar wuka har guri uku a jikin marigayi Hafiz. Mu kuma a namu binciken da muka yi a gidan marigayi Hafiz, mun samu fasasshiyar kwalba da kuma jini a falon. Sannan kuma falon ya nuna cewa kamar an samu hargitsi na tashin hankali a cikinsa. Abu ɗaya ne kawai ba mu samu ba, shine wuƙar da kika ce Hafiz ya yi ƙoƙarin kashe ki da ita. Malama Aisha, tambayar da nake so ne miki a yanzu shine guda biyu ne. Na farko, ina wannan wuƙar da Hafiz ya yi ƙoƙarin kashe ki da ita? Sannan kuma kin ce Hafiz faɗawa kan wuƙa ya soki cikinsa. Tambaya ta biyu shine, ya aka aka samu tambarin sukar wuƙa har guda uku a jikinsa?
A lokacin da wannan abun ya faru ne, a ƙoƙarin zare wuƙar da zan yi a cikin jikinsa, na yi masa rauni ɗaya. Sauran raunukan biyu kuma, shi ya yi wa kansa da wuƙar.
Har yanzu biki ba mu amsa tambayar da muka yi miki ba. Shin ina wannan wuƙar ta shiga?
Wallahi ni ma ban sani ba yallaɓai. Saboda lokacin da wannan abun ya faru, ƙwaƙwalwata ta ruɗe. Kawai abin da zan iya tunawa shine na yi ƙoƙarin zare wuƙar daga cikin jikinsa. Sannan na yi amfani da wani abu domin in goge jinin. Da abin da na goge jinin da wuƙar duk ban san inda na saka su ba. Sai dai idan za ku koma gidan, ku bincika ku gani ko Allah zai sa ku gansu.
Shikenan Malama Aisha. Idan da yiwuwar za mu koma mu yi bincike, za mu koma.
Binciken nan dai har yanzu dai gidan jiya muke. Yarinya na har yanzu bata furta cewa ita kashe Hafiz ba.
To, yanzu DPO, a waccan matsaya ake?
Wato matsaya dai ɗaya ce, ba mu da hurumin da za mu dakatar da ita a wajenmu tunda ba mu same ta da wani laifi ba. Kaga wannan fayil ɗin da yake gabana, duk wani bincike da muka yi a kanta yana ciki. Za mu ci gaba da ajiye shi saboda record, ko da wani abu zai biyo baya game da ita. Yauwa, kuma iyayenta dama sun nemi beli, mun ba su ita.
To, amma DPO, ni ana wa tunanin ba za a ci gaba da tsare ta ba.
Wato Alhaji, shawarar da zan baka ita ce za mu ci gaba da bincike ta ɓoyayyar hanya. Idan ma tana da laifi za mu gani, wanda wannan hanyar da za mu biyo da ita da iyayenta ba wanda ya sani.
To, shikenan DPO, a sake ta ɗin, in ya so a ci gaba cikin nata ta hanyar ɓoyayya hanya.
To shikenan, amma akwai abu guda ɗaya kuma.
To.
Wannan maganar da muka yi tsakanin ni da kai ne, saboda idan ta fita wani ya ji to akwai matsala gaskiya.
Haba DPO, yaya za a yi ni a ji wannan magana daga bakina bayan na san cewa wannan hanyar ita ce za ta zama mafita?
To shikenan, ba damuwa.
Na gode.
Yawa, ba damuwa.
Thank you very much.
You are welcome. You are welcome.